Yana ƙoƙari ya haɗa malaman addinin Musulunci da malaman Kiristoci wajen tunatarwar nashi. Suna ƙoƙarin suka ga malaman addini don malamai sun shiga siyasa ko kuma don malamai sun hana zanga-zanga.
Daga cikin abin da ɗaya daga cikinsu ya tuhume mu shine muna haɗa kai da waɗanda ba musulmai ba don mu attacking malamai. Wannan tsantsan jahilci ne da kuma zalunci a cikin wannan magana. Ta yi kila shi bai da wayewa a wannan fannin.
Mai sukar malamai don suna cewa kar a yi zanga-zanga ya sani cewa tsantsan jahilci yake yi, ba ilimi ba ne.
To billahi azimu, ba wai wani suna ka fara janyo nan kana janyo can ba, wallahi ko ɗagutu za ka kira mu, ai baka da wuta, baka da aljanna.
Matasa suna cewa za su fito zanga-zanga ranar 11 ga wata akan kisan da ake yi a arewa. Lallai a ɗau mataki.
In malami ya je ya ga gwamna ko ya je ya ga shugaban ƙasa ya samu alheri, baƙin ciki kuke da abin da ya je ya samu ko kuma yana da alaka da gwamna? Ku me yasa kuke da alaka da gwamnoni?
Ya ce muna baƙin ciki da abin da malamai suke zuwa suke samu ko na makamancin haka. Riban me zan samu da na yi wa malami baƙin ciki da abin da zai samu? 'Yan iska ma 'yan tasha suka samu suka sha roman demokradiyya, ballantana malamai.
Da haka ba zai zama abin zargi ba dan malamai sun ki fitowa su ce a yi zanga-zanga. Iya abin da za su iya yi, su gaya wa malaman nan, su gaya ma shugabannin nan gaskiya, wanda kuma malaman nan suna iya yi.
Ya yi magana akan wato wai mun ce malamai su fito su yi zanga-zanga. Wannan ma zalunci ne. Babu inda zaka samu ni dai haka a cikin maganganuna.
Babu ko shakka, mun faɗa mun maimaita. A musulunci zanga-zanga haramun ne. Amma a demokaradiyya zanga-zanga rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya.
'Yan TikTok ba su suka kawo Arewa Mu Farka ba. In za ka zage 'yan TikTok ka zage su, amma Arewa Mu Farka, ko ka ƙi ko ka so, movement ne da yake ɗauke da abin da addinin Musulunci ya ce. Me Arewa Mu Farka?
Ku duniya ku an halatta muku ku je ku zama da gwamnoni, ku je ku zama da sanatoci, ku je ku zama da duk wasu manya. Ku halan ne a gare ku kuke yawo jiha jiha, kuke zaunawa da su, kuna meeting da su, kuna tattaunawa da su, amma malamin addini ne bai halatta shi ya shiga siyasa ya je ya ga gwamna ya zauna da shi ba.
Kuma ni wannan personally, duk wanda ya faɗi wannan maganan ya nasabta ta da ni, ban yafe masa ba. Ban yafe masa ba, wallahi azim ban yafe masa ba.
Kaga ana tara wa mutane ayi waƙa, kaga ana zuwa ayi disco club, kaga ana zuwa ko zuwa kai kaga ana taron shan giya da suna Arewa Mu Farka?
To ban san dalilin da shi su Sharfaddin suke son sai sun zubar da mutuncin malamai ba, sai sun fito sun nuna malamai sun gaza, sannan su kuma su daga darajar su.
Na yi admitting maganganun da na yi a baya kuskure ne, malamai suna kan daidai.
Muna kira kuma 'yan arewa ku farka, ya kamata ku farka kuma ku yi hattara.
Nuna concern akan ana kashe bayan Allah musulmi da Christian shine abin damuwa? Nuna concern akan talauci da aka kakaba mana na ƙarfi da yaji shine abin damuwa?
A wasu matasa da sunan Arewa Mu Farka suna ta maganganu da kuma suka musamman ga malamai da sunan wai faɗakarwa ko kuma cewa Arewa Mu Farka. Babu shakka abubuwan da suke faruwa muna biye da su kuma muna kallo. Wannan wata ƙungiya ce ta 'yan TikTok wanda na ga nan jihar sun zo sun kawo ziyara gurare daban-daban. Daga cikin abubuwan da suke ta tattaunawa a cikin satin nan, wasu daga cikinsu, musamman wanda na ga yana jagorantar tafiyar, Malam Sharfaddin, yana maganganu akan malamai. To sai dai yana ƙoƙari ya haɗa malaman addinin Musulunci da malaman Kiristoci wajen tunatarwar nashi. Suna ƙoƙarin suka ga malaman addini don malamai sun shiga siyasa ko kuma don malamai sun hana zanga-zanga. Don su a wannan tafiya tasu ta Arewa Mu Farka, to daga cikin tsarin su akwai fitowa da zanga-zanga musamman akan wani abu idan ya faru. Zanga-zanga ba musulunci ba ne, kuma babu inda Allah ya taɓa umarni da zanga-zanga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi. Da haka zanga-zanga wani abu ne da 'yan demokuraɗiyya suka shirya shi kuma suka halarta shi, amma a musulunci ba a wa shugaba zanga-zanga, wannan shugaban kuma kowanne iri ne. Wannan karatun kuma haka yake, baya canzawa. Duk duniyar ilimi ta masu ilimi ta san cewa wannan shine ilimi. Wata magana saɓanin wannan jahilci ne, wata magana saɓanin wannan rashin sanin musulunci ne. Da haka mai sukar malamai don suna cewa kar a yi zanga-zanga ya sani cewa tsantsan jahilci yake yi, ba ilimi ba ne. Babu inda musulunci ya maganar zanga-zanga kwata-kwata. Zanga-zanga ba addinin musulunci ba ne, ba ma su haɗa ba. Babu wata aya, babu wani hadisi ko da ifi da yake magana akan fitowa zanga-zanga. Da haka wani abu ne da 'yan duniya, 'yan demokuraɗiyya suka halatta shi. Musulmi na ƙwarai kuma ba zai yi amfani da wannan halaccin nasu ba, domin fitinar duniya da ta fara faruwa a duniya ta musulunci a wannan al'ummar ta manzon Allah dalilin zanga-zanga ne. Da haka duk wata fitina masominta shine Zanga-zanga. Idan al'umma suka yadda za su yi wa shugabannin su zanga-zanga, fito na fito, to ba abin da yake haifarwa ɗayan biyu: ko dai a zubar da jini, ko a kawar, ko a karya gwamnati, ko kuma a kawar da gwamnati. Wannan kuma duka haramun ne a musulunci, babu abin da yake jawo alkhairi. Sannan a Najeriya da demokuraɗiyya ma ba wani abin arziki take yi ba har yanzu, ko ba wani abin arziki take ba, ba kare mutuncin kan ita kanta demokuraɗiyya ake ba har yau a Najeriya. Wacce zanga-zanga ce ai a samu nasara? Idan mutum na da awar zanga-zanga ko a fito ai zanga-zanga, an yi kaza, an yi kaza, zanga-zanga nawa aka yi aka ci nasara a Najeriya? In ƙididdigaggu ne kila, balma ba za ka iya cewa ga wadda dalilin zanga-zangar an samu wata nasara ba. Ba wani natija da take haifarwa. In ma an samu, kaɗan ne. Iyaka a zo a zubar da mutunci, a zo a kashe mutane, a zo a yi wani abu da sauransu. Wannan ba dalili ba ne. Kuma dan kuna da awar sai kun fito kun informing ɗin mutane, kun ƙarfafa mutane, kun kira mutane za a yi zanga-zanga, ba dalili ba ne na sai an fito an zagi malamai, cewa malamai suna fito, sun ki fitowa su yi magana, ana zalunci, ana kaza, ana waye. Yana tuhumar malamai wai sun ki fitowa su yi magana. Ban san me yake so yi ba. Duk abin da ya kamata malamai su yi suna yi gwargwado. Malamai ba su da damar da za su iya canza waɗannan shugabanni da yawa, cewa suna da dama su yi magana kafin lokacin zaɓe, amma in zaɓe ya yawa, kowa ya san cewa waɗannan malaman ba su da ƙarfin da za su iya tirsasa gwamna ko shugaban ƙasa ya yi abin da suke so. Wannan wani abu ne na da yake kowa ya riga ya sani a Najeriya. Da haka ba zai zama abin zargi ba dan malamai sun ki fitowa su ce a yi zanga-zanga. Iya abin da za su iya yi, su gaya wa malaman nan, su gaya ma shugabannin nan gaskiya, wanda kuma malaman nan suna iya yi. Ba a fi sati 4 ba, shugabanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Tinubu ya zo har masallacin mu na fedar na Abuja, wato ainihin na headquarter, yayi sallah. Bayan yayi sallah, shugaba ya gaya mai gaskiya, shugaba ya faɗa da Hausa, ya faɗa mai da Turanci, duk da ya kamata ya ji sai da shugaba ya isar mai da sako, da irin halin da 'yan ƙasa suke ciki duka sai da ya isar da sako. To kaga shi malamai suna iya yin su, kuma da yawa malaman nan suna samun damar da suke isar da saƙonni ta hanyar da ya kamata su isar, amma duba ba a gani. To ban san dalilin da shi su Sharfaddin suke son sai sun zubar da mutuncin malamai ba, sai sun fito sun nuna malamai sun gaza, sannan su kuma su daga darajar su. Sannan yanzu in ba renin wayo ba, abin da malaman addini suka sa ku ne yan arewa mu harka za ku iya yi shi? Wannan ba zai yiwu ba. Sannan kuna sukar cewa wai malamai suna shiga harkokin siyasa, wai malami dan siyasa, dan demokuraɗiyya, dan kaza. Shin yanzu so kake in malami bai shiga harkar siyasa ba, jahilai kuke so a bari su shiga harkar siyasa? Sannan ko kuma kuna nufin a bar ku ku kadai ku shiga harkar siyasa? In malami ya je ya ga gwamna ko ya je ya ga shugaban kasa ya samu alheri, bakin ciki kuke da abin da ya je ya samu, ko kuma yana da alaka da gwamna? Ku me yasa kuke da alaka da gwamnoni? Me yasa kuke alaka? Ku kun yadda ku duniya ku an halatta muku ku je ku zama da gwamnoni, ku je ku zama da sanatoci, ku je ku zama da duk wasu manya. Ku halan ne a gare ku, kuke yawo jiha jiha, kuke zaunawa da su, kuna mitin da su, kuna tattaunawa da su, amma malamin addini ne bai halatta shi ya shiga siyasa, ya je ya ga gwamna ya zauna da shi ba? Dan haka wannan tunani naku ya kamata kuma ku farka. Muna kira kuma yan arewa ku farka, ya kamata ku farka kuma ku yi hattara. Duk duniya babu wani mutum mai daraja a faɗin al'ummar duniya irin malamai. Duk da ake gani duniya ta lalace, al'umma ta lalace, har yau babu wasu mutane da suka kai darajar waɗannan wato ainihin malaman.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwana 2 da suka wuce akwai wasu maganganu da na yi a bisa jahilci da rashin sani da ƙarancin hankali da ƙarancin ido a cikin al'amari na addinin musulunci. Wanda a ƙarƙashin wannan jahilcin nawa na yi tunanin abin da ma wasu daga cikin malamanmu suka faɗa na amfani da kima da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu sakamakon riko da wannan addinin, wato wurin promoting abin da yake son zuciyarsu ne, ra'ayinsu ne, personal interest ɗinsu ne. Wato malamai kullum su suke gaya mana gaskiya, suke faɗa mana daidai, suke faɗa mana akasin haka, ba don komai ba don mu gudu tare mu tsira tare. Sai dai tunanin wa'annan bayan Allah su ma idan suka santsi na seɗan ya kama su, babu laifi dan an gaya musu su ma su mu gudu tare mu tsira tare. Ashe haka kuskure ne, abu ne wanda bai kamata ba. Babu shakka malamai su suke kan daidai, ni nake kan kuskure. Duk abin da malamai suka ɗauka a bisa wannan tsarin nasu sun yi daidai, ni ina kan ba daidai ba. Sakamakon akwai wanda suka fito suka nusashe mu, suka nuna mana tsantsan jahilcin mu a fili ƙwarai da gaske, irin su Sultan da something something Albayan, Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma Allah ya taimaki malamanmu. Malamai su ne ƙashin bayan al'umma ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ya ce zai wulaƙanta malamai ko zai tozarta su ko zai ci mutuncin su, ba zai taɓa ganin da kyau a cikin a rayuwar shi ba. Da wannan ne nake wato admitting cewa wayannan maganganu da na yi kuskure ne. Malamai su suke kan daidai, wayannan malaman suna kan daidai, ni ina kan kuskure, kuma na janye wayannan kalaman. Sannan akwai batu na biyu, daga cikin masu maganganun nan, wato sun tuhume mu, ni ba yi magana a karan kaina, sun tuhume ni da abubuwa guda uku, wanda na kalli wayannan abubuwan a matsayin tsantsan tsantsan wato zalunci ni da suka yi mun personally, wanda ba zan yafe musu ba. Addini ya bani dama in an yi min abu in yafe ko kuma kar in yafe, to ni na zaɓi rashin yafiyan. Daga cikin abin da ɗaya daga cikin su ya tuhume mu shine muna haɗa kai da waɗanda ba musulmai ba don mu attacking malamai. Wannan tsantsan jahilci, tsantsan jahilci ne da kuma zalunci a cikin wannan magana. Ta yi kila shi bai da wayewa a wannan fannin. Ni ɗalibin wato Malam Yusuf Hussein Mabera ne, ni comparative student ne, wanda Allah na tuba na yi engaging kaina a cikin irin waɗannan abubuwan da dama. Saboda haka mu'amala da wanda ba musulmi ba ni ba sabon abu ba ne abu ne. Wala Allah shine kila sabon abu a wurinsa. Batu na biyu, yayi magana akan cewa mun ce malamai dan mene za su shiga siyasa. Wannan tsantsan zalunci ne a cikin wannan abun. Daga cikin maganganu da ne na ce ne malamai su ne min babu aula da ya kamata a ce su shiga siyasa. Amma idan ka shiga siyasa, akar makallahu, kakkai amfani da mumbarinka da daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka nan mutane da suka yarda da kai, kai promoting abin da yake son zuciyanka ne. Abin da na ce kenan. Sannan abu na uku, ya ce muna bakin ciki da abin da malamai suke zuwa suke samu ko na makamancin haka. Riban me zan samu da na yi wa malami bakin ciki da abin da zai samu? Yan iska ma, yan tasha suka samu suka sha roman demokradiyya, ballantana malamai. Ai min babi aula malamai su ya fi cancanta a kyautata musu, a yi musu abin da ya kamata. Sannan abu na gaba, ya yi magana akan wato wai mun ce malamai su fito su yi zanga-zanga. Wannan ma zalunci ne. Babu inda zaka samu ni dai haka a cikin maganganuna. Kuma ni wannan personally, duk wanda ya faɗi wannan maganan ya nasabta ta da ni, ban yafe masa ba. Ban yafe masa ba, wallahi azim ban yafe masa ba. Ban yafe masa ba. Saboda haka da ƙarshe ina ƙara ne tabbatarwa cewa na yi admitting maganganun da na yi a baya kuskure ne, malamai suna kan daidai. Allah ta'ala ya gyara mana ƙasanmu, ya kawo mana ƙarshen wa'annan fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa. Allah ya kiyaye mana imaninmu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan digadiganmu akan abin da yake shine daidai kuma ya yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wai 'yan Arewa Mu Farkan ma da muka fara, ita ma so ake mu daina. An fara lakabta mana wasu sunaye. To billahi azimu, ba wai wani suna ka fara janyo nan kana janyo can ba, wallahi ko ɗagutu za ka kira mu. Ai baka da wuta, baka da aljanna. Yacce kake ɗan adam haka muke ‘yan adam, baka isa ka kashe mu ba, baka isa ka raya mu ba. Haka yadda kake magana mu ma haka muke magana. Saboda haka tsaya a yi adalci. ‘Yan TikTok ba su suka kawo Arewa Mu Farka ba. In za ka zage ‘yan TikTok ka zage su, amma Arewa Mu Farka, ko ka ƙi ko ka so, movement ne da yake ɗauke da abin da addinin Musulunci ya ce. Me Arewa Mu Farka? In ka cire zanga-zanga da ake cewa haramun ce, menene Arewa Mu Farka suke wanda bai dace ba? Kaga ana tara mutane a yi waƙa, kaga ana zuwa a yi disco club, kaga ana zuwa ko zuwa kai kaga ana taron shan giya da suna Arewa Mu Farka? Nuna concern akan ana kashe bayan Allah musulmi da Christian shine abin damuwa? Nuna concern akan talauci da aka kakaba mana na ƙarfi da yaji shine abin damuwa? Me yasa muke irin wannan abin a yankin mu? A ce ku ake gani manya, ba na son kama suna ba kuma na son kafe hoto saboda muna ganin girman ku, amma kada ku bari tura ta fara kaiwa bango. Ba ma son sharri, ba ma son kazafi. Tunda ku ba za ku yi ba, ku bar mu mu yi abin da muka ga dama za mu yi. Ba ku isa ku hana mu kare kanmu dan ku ba kwa so a kare kai ba. Wallahi azim sai mun kare kanmu kuma sai mun yi abin da ya dace. Ba ma muradin mu ga wani ɗan sandan mu ko sojan mu ko wani mai zama a matsayin citizen ya sha wahala. Bukatan mu gwamnati ta dube mu, ta yi mana abin da yake na adalci, ta yi abin da ta ɗauki alkawarin za ta yi na kare jininmu da dukiyoyinmu da muhallinmu da sana'o'inmu. Abin da ta ce za ta yi kenan. Ba wanda ka taɓa gani ya fita Arewa Farka ya ɗauki sanda ko wani abu na makami ko wani abu. Ko protest din ma ka placard ne muke daga mu ce a mana adalci, mu kira 'yan jarida mu gaya musu manufofinmu. Amma ba wanda muke haufin cewa ko musulmi ko Christian da yake arewa, kai har na kudun ma, wallahi azim ba wanda muke so wai mu ga wani abu ya same shi na barazana ma, balantana a ce wata illa ko ta kai ga an kashe shi. Fatan mu kasan mu ta zauna lafiya, yankin mu na arewa mu zauna lafiya.
'Yan uwanmu da suke tare da mu Kiristoci su zauna lafiya tare da mu, mu zauna lafiya tare da su, a samu ci gaba, kowa ya yalwata. Rayuwar duniyar nan da ya kwana nawa ce? Amma zo ana fara lakabta mana suna wai muna haɗa Kirista da Musulmi. A to da jakuna kuke so mu je daji muke so kuke so mu je mu haɗu da suwa muke zaune? Najeriya ta suwaye? 'Yan ƙasa ne su, 'yan ƙasa ne mu, tare muke da zama. Ga nan muna zuwa kasuwanni wajen, suna zuwa wajen mu, muna mu'amala. Cewa muka tallan addinin su muke ko tallan addinin mu suke? Ba wani magana ta addini, magana ce ta mu ci gaba. Kuma wallahi ko kun ki ko kun so, wallahi alazim ba ma ma jin ku ba mu shawara ko kar ku ba mu. Mun san me daidai, mun san me ba daidai ba. Ba ma jiran wani wai irin ku irin ku sai ya gaya mana wai kaza ya kamata mu yi. Mun san me ya kamata mu yi, mun san kuma ya za mu yi.
Ɗan mataki da kaga an ɗauka, to fa sakamakon canca kwato ne. Gwargwadon maganar ku, gwargwadon yadda 'yan siyasa za su tsaya maku. Idan kuka zama 'yan tawakkali, babu ruwan 'yan siyasa da ku. Matasa suna cewa za su fito zanga-zanga ranar 11 ga wata akan kisan da ake yi a arewa. Lallai a ɗau mataki. Babu ko shakka, mun faɗa mun maimaita, a musulunci zanga-zanga haramun ne, amma a demokaradiyya zanga-zanga rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya. Idan gwamnatin musulunci ake yi, to haramun ne ku fito zanga-zanga. Idan gwamnatin demokaradiyya ake yi, ko a iya yin zanga-zanga ku. Sai ka duba ga wanda ake yi. Don haka sai ku duba, idan demokaradiyya ake, ku yi zanga-zanga ku. A demokaradiyya zanga-zanga halal ne, rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya. Kai ba a gane ma an danne ka sai ka fito. Yawa, to kaji, a musulunci haramun ne. A nan masallaci haramun ne zanga-zanga. Ba a yi wa liman zanga-zanga, ba a yi wa ladan zanga-zanga, ba a yi wa shugaba na Islama zanga-zanga, haramun ne wannan. Amma a demokaradiyya har yanzu muna da hoton Buhari da ya fito zanga-zanga da su Oshiomhole kafin su ma su shaƙe dukiya al'umma. Ba haka aka yi ba? Kafin su shaƙe dukiya al'umma, su ne 'yan zanga-zanga da babbakun kaya. Don haka wanda ya fito zanga-zanga shi yana so ya fito, ka bar shi ya zanga-zangarsa. Illa abin da muke gaya wa matasa, wanda ya fito zanga-zangar neman haƙƙi, ba shi ba ƙona haƙƙin wani, ba shi ba taɓa dukiyar wani, amma ba ka da laifi ka zo ka ɗaga kwali ka faɗi matsalarka. Wannan ba wanda zai ce ka yi laifi. A musulunci haramun ne, haramun ne a musulunci, amma ɓangaren demokaradiyya ya halatta. Yanzu dubara ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Don haka sai a san me abun yi, don makaho bai san ana ganin shi ba sai idan an zunguro shi. To kaji, ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja, in ji manzon mu Annabi Muhammad. To kaji, rai ba wasa ba. Don wannan muke yabawa mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka ƙoƙarin da ya yi, ya aje matsalolinsa, ya je inda aka yi kisan nan, ya yi ta'aziyya, ya duba marasa lafiya, abin ya yi mana daɗi. Don da ko haka ba mu samu, ko ba haka ba? Sai dai a nemo wani ɗan babbaƙun mutum kawai ya fito ya jawabi. Amma alhamdulillahi, mun ji daɗin abin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi na tashi ya je tare da muƙarrabansa da manyan mutane. Duk da cewa ba fa mun yafe ba ne, amma mun ɗan ji sauƙi-sauƙi, alamun dai an damu da mu, alamun an damu da mu. Ya aje abin da yake yi, ya je ya ba mutanen nan haƙuri. Abin da ya aikata ya kyauta, dan na ga har sadaka yake ba su. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya karɓi sadaka. Da fatan za a bi jinanan mutane a ba su diya, ba sadaka suke buƙata ba, diya. Manyan kuɗaɗe, a nemo manyan kuɗi a bayar. Diya na yanzu ta wuce miliyan 200, kowane mutum ɗaya ta wuce miliyan 200. A fidda kuɗi, a fidda kuɗi a lalitar gwamnati a biya diyan mutanen nan. To kaji, kuma ko nawa za a baka bai kai babanka da aka kashe ba, ko nawa za a baka bai kai ɗanka da aka kashe ba. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, mun ji daɗin abin da kai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa kuma ka ci gaba daga inda ka tsaya har sai ka kai ƙarshe an biya diya. To idan kai wannan, ka wakilce mu kuma ka cika aiki. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya sa za ka yi, Allah ya sa za ku tsaya. Mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani, muna fatan za ka tsaya tsayuwar daka ka tabbatar an biya mutanen nan diya. To kaji, malamai ku kuma da fatan za ku taka rawa Ƙungiyoyin da muke da su a arewa, ku taka rawa, a shiga a fita, duk inda za a je sai an biya diyyar waɗannan mutane da aka kashe, dukiyar da aka lalata a biya, marasa lafiya a kula da lafiyarsu, wanda ya nakasa a yi masa abin da zai ɗau nauyin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa. Don akwai kuɗi a ƙasa, musamman da kuka ƙara kuɗin mai kuka tatse.